Da Allah ya haɗa mu da Jamus da Kudawa da Gurmaɗa. Muna maganan da muna maganan ɓangaranci, amma yanzu ya koma muna kamar mun zama kamar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba batun maganar cewa Gurmaɗa ko wani Jamus. To wannan dandali ne da muna so mu kawo gyara ga damben gargajiya, saboda muna so insha Allah yanda ake ɗaukar 'yan ƙwallo ana zuwa ƙasashe da su, haka muke so insha Allah nan da gaba shi ma damben gargajiya muna so mu sa shi a gurin. 'Yan dambe ba a cewa ba sa jin magana, saboda kowane da nashi ɓangare. In kana ganin kamar za ka iya kiran wani bai ji magana ka, to ba wani dai a ɓangaren Gurmaɗa, ba wani ɗan dambe dai a matsayina da zan kira shi in ce ina son in zo. Za mu shirya wasa sosai. Dan a ɓangaren Gurmaɗa akwai su Garkuwar Cindo, akwai su Mai Takwasara, su Ɗan Ladi Geza, su Shagon Asharuwa, su Shagon Yalo Ɗan Zuru. A ɓangaren Jamus akwai Coronavirus, akwai Autan Mamman da su Bahagon 'Yan Sanda. A ɓangaren Kudu akwai su Ebola, akwai su Autan Alumba ta Isaka. Insha Allah muna in Allah ya dukkan da yamma suna.
Wato taro dama tun jiya na faɗi, na gara gaya ma duniya cewa wannan taro za a yi taro wanda ba a taɓa yi ba a damben gargajiya na ƙasa gaba ɗaya, domin daga sassan Najeriya ko daga ina ko ina an zo, da wanda ma ba mu gayyata ba sun zo, saboda mun lura cewa dandalin Allah ya fara masa albarka. Allah ya yi ma dandalin ɗaukaka gaba ɗaya yanzu, da wanda muka gayyata ma da wanda ba mu gayyata ba sun cika otal da muka kama don yan dandali gaba ɗaya na damben gargajiya Supporters Association. Ina so kamar yadda muke burin muna da haɗin kai, tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, babu kudu, babu arewa, babu Gurmaɗa, babu Jamus, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kada mutane su manta su 'yan damben nan iya gaba su a cikin gidan dambe ne, da sun hito hili za ka ga uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To mu supporters yaya ba za mu haɗa kanmu ba? Su da ma suke ba da junansu ana bugu suke samun haɗin kai, to bare mu da muke supporters ya kamata mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya don mu samu ci gaban wannan dandali, mu kai ga gaci inda ma ba a zata ba. Ƙarin haske da zan yi game da zaɓe, duk duniya in aka ce akwai ƙungiya ko ma mene ne, ko a gidanka in babu shugabanci za ga gidan bai zama lafiya. Kuma duk wani wanda yake da mukami irin mu da muke da mukami a damben gargajiya Supporters Association, kaf ɗin mu riƙon ƙwarya muka yi, ba zaɓen mu aka yi ba, ba mu aka yi aka ce mu riƙe. Amma yanzu muke so mu yi zaɓe, kowa aikin da ya yi sai ya hishe shi. In ka yi mai kyau mutane za su zaɓe ka, zaɓaɓɓe ne kai. In kuma ba ka yi mai kyau ba za ka ga mutane ba za su yi ka ba. Abin da ka yi shine zai sa mutane su zaɓe ka, ka dawo steady kamar yadda kake da.
Wannan ƙungiya ta kai shekara nawa?
Wannan ƙungiya tana nan yau shekara 4 kenan, kuma tana da rijista yau shekara 2 da rabi. Kuma akwai abubuwa na ci gaba da ƙungiyar ke nema, da kuma abubuwa na alheri wanda ƙungiyar take ƙoƙarin ta yi, da kuma irin yadda manya-manyan sassan Najeriya suke so su riƙa yin alaƙa da mu, saboda sun ga cewa muna tuna al'adu na damben gargajiya ko kuma al'adu na Hausawa na yankin Arewa. Duk wani mutum wanda ake ji da shi zaka ga yana alfahari da wannan ƙungiya, saboda mun yi mata rijista mu 270. Muna da alaƙa da duk wani mai gidan dambe a Najeriya, amma wasu muna da ɗan matsaloli da su, muna so mu saita su saboda yanayin yadda suke ɗaukar 'yan damben kara zube. Muke so mu gyara lamarin. Duk wani yaro wanda ake ji da shi idan ya zo ya alkawali da ƙungiya, ya zama ya cika masa alkawalinsu, domin da ɗan dambe sai ya anshi kuɗi hannun ƙungiya ya tafiyarsa, ba wanda ya isa ya kira shi ya zo. Amma yanzu in ɗan dambe za a yi magana da shi, akan yi magana da shi akan uwayen gidansa ne. In aka yi magana da uwayen gidansa, to ko da ya tafi uban gidan shi zai shi a harkar dambe. In yana takama shi ba kude ne, akwai maganinsa a kudawa. In yana takama shi ba jamushe ne, akwai wanda za su gaya mai yaji. In yana takama shi Gurmaɗa ne, akwai wanda za su gaya mai su. Shi yasa mu ƙungiyar mu ta haɗa wannan mutanen guda uku. Babu ba mu da gagarere a ɗan dambe, babu shi, sai dai in ba mu kira shi ba. Ko ina yake, kuma ko ya yi jinga da wani ƙungiyar dambe wani da wani, mu za mu kira shi ya zo don ya attending ɗinmu, don ya san mu suwaye a harkar dambe, domin mun daɗe muna bauta ma damben, ba yau ba ne, shekarun da yawa.
Akwai kuma ci gaba da muka kawo a harkar dambe da daɗewa har zuwa yanzu. In ka tsaya ka diba, za ga 'yan damben da kashi suka sha. Yanzu kuma ɗan dambe ana bashi kujeran Makka, ana bashi mota, ana bashi gidaje, ana ga sunan da yawa. Ɗan dambe yanzu ya wuce a ce kashin banza yake sha. Waɗanda suka sha kashin banza sun sha kashin banza tun da daɗewa, amma yanzu abun akwai tsari. Nan gaba ma abun sai ya wuce yadda ake tunani, domin kar ka manta shekara ɗaya da ya wuce, daga London, daga Switzerland, sun zo sun inviting 'yan dambe, sun zo sun yi bayani da su, har suka yi magana da lokacin da za su fara ɗaukar su zuwa ƙasashen waje. So saboda haka abin da gyaran da muke so mu kawo a harkar damben gargajiya, musamman tsakanin 'yan dambe da ƙungiya, musamman harkar shaye-shayen nan na yaran 'yan dambe. A kowane lokaci muna ƙoƙarin cewa Allah ya shirye su, domin ɗa na kowa ne. Ita rayuwa, in ka ce wai ɗan wani na yi ka ce Allah ya tsine mai, to baka san abin da kake yi ba. Dole ne kai alfahari da ɗa naka ne, don kai ma ka haihu baka san ina ɗanka zai yi ba. Kowane lokaci muna ƙoƙarin masu gyara. Kamar ni dai yanzu a yadda nike, babu wani ɗan damba kudu da arewa da zai kunna wiwi da sigari a gabana, ƙarya yake. Shi yasa na samu fiya-fiya na kudawan dambe, domin ko ba nawa ba ne kai, in kai lalata zan hukunta ka a yanda ya kamata.